Allah ya siffanta abin da suke yi da me? Da ƙarya. Shine Ibnu Ashur ya ce wa wasfu sihir. Okay, ba wannan waja'u bi sihirin azim ne nan yake magana. Yawa, yace ma ya'fikun ma mausulatun, ai allazi kenan. Shay'i, shi ma'anan al-ifku shine as-sarfu an shay'i, a juya abu ba haƙiƙanin shi ba. Wa yusamma az-zuru ifkan, ƙarya ma ya ce ana kiranta ifk. Wal kadhibul masnu' ifkan, haka ƙaryar da aka yi ta ita ma ana kiranta ifk a Larabci, li anna fihi sarfan anil haqqi, domin shi ƙarya shine juya gaskiya. Juya me?
Gaskiya.
Juya gaskiya da ɓoye abin da gashi nan shine da gaske yake faruwa. Ka fahimta ko?
Na'am.
To shine nan yake cewa wa inna ma ju'ila sihru ifkan, Allah ya ce ya kira sihiri da ƙarya a wajen nan, li'anna ma yazharu minhu mukhalifun lil waqi'i, saboda abin da yake nuna wa yake faruwa a lokacin, suka nuna wa mutane cewa ai ga sanduna nan sun zama maciji, kuma ba maciji suka zama ba, mercury aka shafa da wasu abubuwa, to idan rana ta haska shi, shi kuma sai kaga yana tsalle-tsalle. To wasu tarhabuhum nan da Allah ya ce suna tsoratar da mutane, kamar yanzu ne an zo ana sho, kai ku kiyaye fa, ga wani babban abu nan na zuwa, babban matsafin ma gashi nan, ku buɗa, kaga mutane mai hankali zai tashi, za a tsorata.
Tabbas.
Shine abin da aka yi, ba wani abu ba ne.
Okay, na'am.
Ba wani abu ba ne.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Ko daga ina, kaga anan ma malamai suna kuskuren fassara, sai su ce wala yuflihu as-sahir, ai wannan falah ɗin nan cewa mai sihiri bai samun nasara, bai rabauta, wannan falah ɗin nan a lahira ake nufi. Ba haka ba ne ko kaɗan, saboda wannan fassaran ba'id, yayi nisa da abin da ayar. Da Allah ya ce haisu ata, ba Fir'auna ya sa a nemo masu sihiri ba daga garuruwa? To Allah yana gaya ko daga ina suka zo ba za su ci nasara ba. Ba su ci nasara ba. Ba su ci nasara ba. Ba maganar lahira ake ba, ana maganar yanzu ne.
Yanzu.
Yanzu ake magana. Dama duk wanda ya mutu yana sihir an san makomarsa yayi a lahira, an san makomarsa.
Tabbas.
Yanzu ake magana, ko daga ina suka zo ba su ci nasara ba, kuma ba su ci nasara akan Musa ba. To kamar yadda ba su ci nasara akan Musa ba, haka ba su ci nasara akan Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sihiri dabaru ne da yaudara. Sihiri ba gaskiya ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Suratul Falaq da Nas an saukar da su qabla hijra, kafin hijira. Allah ya ce fa qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari daga ubangijin halittu, min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ya halitta. Annabi ya roƙi Allah da wannan addu'an, sai Allah ya kare shi?
Na na ina.
Lahu mu'aqibat. Allah ya ce kowa a cikin ku yana da mala'iku masu kare shi, yahfazunahu min amrillah, ba sa taɓa kaucewa, ba sa taɓa rabuwa da ke sai lokacin da ajali ya zo, malakul maut, sannan za su tashi. Allah ya sa A gaba da baya muna da Mala'iku suna kare mu, ga dama da hagun ka, Raqib da Atid, a kewaye muke yanzu haka ɗin nan, a kewaye muke da mala'iku.
Allahu akbar. baya. Allahu akbar.
Sai kuma wani ya zo da sihiri, bai iya yin komai. Mutane su kwantar da hankalinsu, su fahimci wannan Qur'ani, su karanta Qur'ani.
Masha Allah. Masha
Kuma suna so su fahimta, su aje duk wata fahimta da aka cusa musu. Kofi ne aka kawo ma, ga kada kofi akwai ruwa a ciki, sai na kama wani juice, sai shi Abu Malik, ina so ka ɗanɗana min ka ji juice ɗin nan na da daɗi, kuma kofin ka akwai rabin ruwa a ciki. To in ka zuba akan ruwan, zaka iya bani fa'idar da nake so?
Ina.
Sai ka me? Sai ka aje ruwan ka zubar da shi.
sannan Na zuba.
To haka in suna so su fahimci waɗannan masail ɗin nan, su karanta Qur'ani, su sanya basira, kuma kamar yadda Ibn Khaldun ya gaya musu, duk wani abu da aka ruwaito musu su gwada shi da ilimi, abu ne mai yiwuwa. Su bokayen nan na Fir'auna da suka ga sandar Musa ta zama maciji, sanda ta zama maciji, fa ulqiya saharatu wa ulqiya saharatu sajidin, atake suka faɗi suka yi sujjada. Musa bai ce musu ƙala ba.
Allahu akbar.
Me yasa?
Saboda sun san sihiri bai canja sanda ta zama maciji.
Bai canja.
To ina aka samo shi sa Allah ce fa waqa al, sai gaskiya ta faru.
Wannan gaskiyar lamari.
Ba ya kira sihirinsu da ƙarya ba? To gaskiya mu'jiza kenan ta Musa.
Mu'jiza.
Sai ta faru. Wa batala ma kanu ya'maluna, abinda duk suka kasance suna yi na wancan ifku, ƙarya ɗin nan, sai ya lalace.
Allahu akbar.
Abinda bai iya mai da sanda ta zama maciji, to bai iya haukatar da ɗan adam, bai iya talauta ɗan adam, bai iya sanya wa ɗan adam rashin lafiya. Duk waɗannan ayyuka ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya jero mana su, wa annahu, wa annahu, wa annahu, wa annahu. Duka Allah yake yi, babu aikin ɗan adam a ciki. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da a ce mutanen farko da ƙarshe duk za su taru don su amfani da kai, ba su iya ba. Illa ɗin nan ba ta da alaƙa da abin da aka faɗa a baya. Ma'anan shine in ka ga wani abu ya same ka na amfani, to dama Allah ya riga ya rubuta ba.
Kaddara ne.
Tun mutum na cikin shi Allah ya aiko mala'ika a rubuta.
Ya riga
To wannan abun nan naka da yake a rubuce shine ya same ka.
Shine same ka.
Babu ruwan wani a ciki.
Kai.
Wannan shine, na san mun ja lokaci.
Allah ya saka da alheri. Ai akramakallah, wannan wannan gaskiya za mu ƙara dawowa domin yana da faɗi.
Sai dai mu sa wani lokaci daga baya mu ƙarasa. Insha Allah.
A gurguje, akwai wani abu da nake son na ɗan yi chipping a ciki. Shine kaga kenan wato a nan a bayanan da ka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana zaune a waje yana karatu da sahabbai, amma bai san aljanu suna tare da shi ba.
Bai sani ba.
To idan ka kalla sai ka ga wai malam wayannan, ko na ce bokaye zan ce musu, masu cire aljanun nan, sai ka ga wai mutum yana ce ma yana zaune yana ganin, yana jin ga aljani, in fact ma ga aljanu nan kewaye da
Maƙaryata ne, dajjalun, maƙaryata ne. Na farko, ɗan adam shine Allah ya ba ikon magana. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, 'allamahu al-bayan. Shi yasa Laraba ma suke kiran ɗan adam al-hayawan an-natiq, dabba mai magana. Aljanu ba sa magana ma. Ba sa magana. So wannan mara lafiyan nan da kake magana da shi, shi yake magana, ba wani aljani.
A yana ga Akramakallah, za mu zo wannan magana na mara insha Allah.
Farko kenan. So ɓangaren aljanu, Insha Allah za mu yi.
Sai kuma kaman wancan bayanin na Annabi Suleiman na wannan littafin da suka ajiye. Su a ganin su, ko na ce Turawa a da, suna ganin duk wani mu'jiza na Annabi Suleiman a wannan littafin yake. So sai na ga yana da alaƙa da wani movie da aka yi, The Mummy.
Eh, The Mummy.
Idan ka kalla za ka ga kusan ƙissa ɗaya ne, Book of the Dead. So wato in mutum yana kallon abubuwan Turawa, in ba mai da hankali ya yi ba, zai ga ga su su da kansu suna ba da tarihi, amma suna canja abin wanda sai mutum ya kai da kaifin tunani zai abu.
Suna canjawa. Sannan duk abin da ka gani, kar ka ruɗu da shi. Shi yasa wajibi ne ka fahimci waye Allah. Al-usulu thalatha, littafin da ake karanta na tauhidi, farkon abin da ya ce al-ilmu shine abu na farko wajibi akan mutum. Ka san waye Allah. In ka san Allah, zaka san meye Allah yake yi, meye ba shi ba ne. Sai manzon Allah, ka san waye shi. Saboda ta hanyar shi ne kuma zaka fahimci me Allah yake so.
Na'am na'am
Sai ka san addinin Musulunci da dalilan shi. Kaga waɗannan abubuwan su aka yi wasa da su.
Gaskiya gaskiya.
Sa a wannan ilimin addini ne. Duba waye za ku karɓi addinin nan daga hannun shi.
Haka ne.
Za ku karɓi ilimin nan da shi. So dole mutane su kiyaye waɗannan abubuwa. Kuma me yafi zaman lafiya, me yafi kwantar da hankali? Shin in kwanta da daddare da sanin cewa ba wanda zai iya cutar da ni shine yafi, ko kuma in kwanta bacci ina tunanin akwai wani wanda yanzu yana ƙoƙarin ya cutar da ni, wanne ne yafi kwanciyar hankali?
Gaskiya ka kwanta lafiya kana tunanin ba wanda zai iya
To haka muke kwanciya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun san ba abun da zai same mu.